محمد يا رسول الله، يا حبيب الله.
To kaga daga nan sai a komo ya saba, yana sabawa da kanshi zai je shafin ya ce ba ni pencil ko Rothmans ko menene ka double fire 555 kenan ko. Kar ku ce ku ni ma dan tsohon dan taba ne. An gane ko? Haka abin yake faruwa. To zunubi yana da wannan matsala. An fahimta ne. Don haka na tun ana kaucewa har a komo a saba da shi. Na farko shine an raina girman shi. To haka abin yake faruwa, haka ma ita kanta bid'a a cikin addinin rayuwar musulmi. An gane ko? Ubangiji ya ba mu ganewa, Allah kuma ya shirye mu. An fahimta. To Allah subhanahu wata'ala dai baya so, don haka nan sai a kiyaye. Ubangiji ya ba mu ikon tsarewa, Allah kuma ya shirye masu yi, waɗanda ba su yi kuma Allah ya ƙara tsare su. Wannan shi ne. To mala yake cewa fala yutahawanu biha, don haka nan ba a yi mata sakaci ko mun ƙarancin zunubi. Daman malam Bahaushe ya ce ice tun yana ɗanye ake tankware shi. An fahimta ai. Idan ice yana ɗanye yana da sauƙin tankwara shi. Yanzu idan mai sana'ar kwari da baka ne, in ya je daji, kaga zai ɗebo ainihin itatuwa laga-laga wanda yake za su samu sauƙin tankwarawa daidai da yadda zai ɗana kyauren shi. Ba haka ba ne? To da ya je ya gyaro su ya kawo gida, sai ya bari sai ya shanya sun bushe sannan ya tankwara. Kaga sai dai ta kakkarya su. An samu ci gaba ko an yi wahalar banza? Ka gani? To kaga tun suna ɗanyen su zai tantankwara ya ɗaura kyauren shi. Ba haka ba ne? To haka zunubi yake, tun yana ɗan ƙaramin shi ake ƙoƙari a daƙile shi, a yi maganin shi. Allah ya ba mu ikon kiyaye, Allah ya ba mu dacewa. Da haka da zaran an yi sakaci, ƙaramin zunubi ba a yi sauri an yi maganin shi an kau da shi a cikin al'umma ba, to da sannu a hankali zai bunƙasa ya girmama. Tun mutum ɗaya ke yin shi ana cewa ku ƙyale shi zai bari, to wani na kusa da shi, abokin tafiyar shi ko abokin harkarsa, zai yi sha'awa shi ma ya fara yi. Kaga sun zama biyu, kaga abin ya fara bunƙasa. Nan gaba kuma sai ga sun yawaita, sannan kuma sun riga sun saba da shi. A lokacin a raba su da shi sai a kuma ana faman gumin hanci. An fahimta ai. To don haka nan fala yatahawanu biha, ba a yin sakaci da zunubi. Haka nan bid'a ba a yi mata sakaci don ita wai karama ce ko kuma a'a ya ƙanana ke fara ta. Bal yusaddu babul bid'i nihaiyan, ana dode ƙofar bid'a ce kwata-kwata. Da zarar an ga an fara ta sai a yi maza a dode ta, a sa kafa a datse, a murji, kuma babu alama ta, babu ta. To kaga wanda yake tunanin cewa shi ma bari ya jefo tasa, to ya ga zurfin ruwan gane gaba da shi, da haka shi ma ba zai ba. Allah ya gane da wannan shi. Da haka ya ce wa qad qala ar-rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma haƙiƙa manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce iyyakum wa muhdathatil lumuri, ka shaidinku a hirɗinku da sababbin al'amura a cikin addinin musulunci. Me sababbin al'amura? Shine duk abin da babu ayar hadisi, ay babu nassi na hadisi, babu nassi na alkur'ani, malamai ba su haɗu akan cewa ya halasta aikata ba a cikin rayuwa ta ibadar addinin Allah. Allah ya ce ne, annabi ya ce, kawai shikenan. To da zaran babu shi aka kirkiro aka ce in an yi shi akwai lada, to sunan shi bidi'a. Da aka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a hirɗinku kul ku yadda ku rungumi abubuwa da suka zama sababbi a cikin addinin musulunci, ibada ce ta addinin musulunci, a hirɗinku. Mala ce iyyakum, wannan kalma ta iyyakum ya ce tahzirun min muhdathatil bid'i mutlaqan. Wannan gargaɗi ne na cewa a bar dukkanin abubuwa sababbu da aka kirkiro a cikin ibadar addinin musulunci kai tsaye, babu kokona.
Sawa'un duka ɗaya, kanat muhdathatin saghiran, a'a waɗannan bid'o'in da aka kirkiro su ƙananu ne, aw muhdathatin kabiratan, ko kuma a'a manya-manyan bid'o'i ne aka kirkiro. Lam yustasannu ko lam yustathni ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam shay'an min al-bid'i. Sam annabi wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi bai yi togagiya ba, bai yi togaciya ba. An gane ai. Daga dukkan abin da ya zama bid'a ya haɗe ta gaba ɗaya, bai ce ban da kaza da kaza da kaza ba. Duk abin da ya zama sunan shi bid'a, annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, babu a cikin Alƙur'ani, Allah bai ce a yi ba. Wani saboda zurfin ilimin shi ya ci dubu sai ce to ya ƙirƙiro sabuwar ibada ya ce a ringa yi akwai lada, to sai ya faɗi ladanta nawa. Kuma baka faɗin yawan ladan abu sai in Alƙur'ani ne ya faɗa, baka faɗin adadin lada sai in hadisi ne ya faɗa. To kaga ya nuna maka ƙarya kenan kai. An fahimta ko? Don haka na a kiyaye. Dole kawai kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana addinin musuluncin nan, a koma cikin Alkur'ani ne da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine kuma zama lafiyar musulmi. Da haka bai yi togaciya ba. Don haka nan ya ce fa mene? Na ɗan yau to shi kenan. Ya ce fa nahayuhu amun fi jami'il bida'i, hannun da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi akan bid'a gaba ɗaya ce, fi jami'il bid'i, akan a cikin dukkanin abin da ake kiran shi bid'a.
Fa na haihu.
Wa qala, sai ya ce wa sharral umuri muhdathatuha, kuma mafi sharrin al'amura a cikin addinin musulunci su ne kirkirarrunsu, abin da aka kirkiro. Mutum ya zauna kawai don ɗimbin hankali da dabara da zurfin ilimin shi, ya je ya kirkiro wani nau'i na ibada ya shigo da shi cikin addinin musulunci ya ce a ringa yi. Wannan mutum ko ya cika mai hankali, ya cika mai zurfin tunani. Yanzu Allah bai ce a yi ba, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai yi ba, bai gwada ba, bai kuma ce ba, har ya fi manzan Allah wannan zurfin tunanin. Wanda shi kan shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah sai da ya tabbatar da shi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. In dai abin da aka ce maka ya shafi ibada ne, addini ne, annabi baya faɗan sirrin shi, jira yake sai Allah ya ce to ka ce mu mutane su yi kaza ko su bar kaza. Har ma Allah yake gargaɗin shi, yana tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. An gane ai. Yake cewa walau taqawwala alaina ba'd laqawi la akhadnahu bil yamin
La akhadna minhu bil yamin.
thumma laqata'na minhu alwatin. Da annabi zai yi sakaci ya ce mun ce alhalin ba mu ce ba, Allah ya ce da mu mishi kamun katutu. Annabi kenan fa. To wa yake da daraja kuma da zai faɗi Allah ya ce alhalin Allah bai ce ba? In akwai irin, babu irin annabi Muhammadu, to bai ba. To akwai kuma wasu ƙarshen zamanin duniya na a ce akwai wasu masu buɗewa su ce ai kaza addinin Allah ne, cin gyaran Allah kenan, ko kuma a'a kana zargin annabi Muhammad da ha'inci ne a saƙon da aka kawo mishi, aka bashi. Lisanul hal abin da kake faɗa kenan ai. A aikace kana nuna kenan ko dai annabi ya yi ha'inci, sakonnin da Allah ya bashi bai isar duka ba. Yanzu ne ilimin ka ya gano cewa to gana annabi ya ɓoye, bari a fito da ita. Ko kuma a'a ka ci gyaran Allah. An gane ai. Ga abin da ya kamata, ai Allah ya kamata ya ce a yi mishi kaza, a bauta mishi da siffa iri ta kaza, bai ce ba, don haka yanzu a yi. Ko ba haka kake nufi ba? Shi ne abin da haka na a kiyaye, akwai haɗari. Allah ya tsare mu, Ubangiji ya gane da mu, ya tabbatar da mu akan shi daidai. Da haka ya ce duka sharri ce kuma a kiyaye. Qauluhu, faɗinsa, wa kadhalika kullu bid'atin uhdithat fi hadhihi al-umma, kuma ai kamar haka ne duk wata bid'a da kaga an kirkiro ta a cikin wannan al'umma ta musulma, kana awwaluha sagiran, ai ta fara farkonta da kaɗan ne, da ƙarama ta fara.
Ƙwarai kuwa.
Yushbihul haqq, ita irin wannan sai ka ganta tana gama da gaskiya. Fagtarra bi zalika man dakhala fiha, don haka sai wanda ya shiga cikin ta ya karɓe ta yana aikata ta, sai ya yaudaru da haka. Misali, kullum muka yi ta maɗa muna kawo misali don shi ne muke aikata yau da kullum, kusan duk shekara, ita ce maulidi. Ni kan maulidin nan da wa ake mawa ne? Kaga iyakan shi. Kuma ni kam da ake yin maulidin nan da ya ake gabatar da shi a unguwa, sai a nemi babban malami a je gidan shi, ƙofar gidan shi ko ƙofar zauren shi, cikin zaurensa a zauna a tara malaman wannan unguwan ko malaman wannan ƙauyen, wuni guda a zauna ana ta karatuttuka, ana karanto tarihi, ana karanto ainihin abin, ana ɗan yin wa'azuzzuka, ana jayo ayoyi, an fahimta ai tarihin sahabbai da annabi, an gane ai. Sannan dukkan mai ƙoƙari mai bajinta yau da badafe ya kawo don a ci a sha. Sannan a ɗan karanto kasidu da wasu 'yan baituka na yabon annabi da musulunci, ba haka ba ne?
Haka ne ma.
Yanzu wannan idan ka dube shi nau'i ne na ibada ko ba ibada ba? To yanzu ka ce ba kyau? Ka sha ɗan karen duka. An gane ko? Kaga nau'i ce da take kama da ibada, kuma abu ne zan sha'awa, abin yabo. To amma Allah ya ce a yi, annabi ya taɓa yi, sahabbai sun taɓa yi. A'a. To ya aka yi zama ibada? Kaga daga nan ta faro, daga nan ta faro. Ana nan, ana nan, malamai ba su tsaya sun tsawatar ba, ba su yi wa'azi ba da cewa wannan ibadar ba ta da asali. Aka bari tana yaɗuwa, tana yaɗuwa, sai aka komo aka fara shiga coci-coci ana aro badujala. Ko ba haka ba ne? Sai gashi ana zagayawa gari ana kiɗa bajajau bajau bajajau bajau bajajau bajau. Matasa suka kai ga harkar yi, mazansu da matansu, sai aka fara tururuwa ciki. Ba haka ba ne? To ka bar mata kuma da gada, ba a bari akan 'yan mata ba, hatta matan aure su mazan kai ga abun yi. Sai a ba a zaga gari ana rawa, ana tsalle, ana girgizawa, ana zagayawa, ana ainihin tuma, duk da sunan mene? Ibada. Idan an zo unguwan da ba a yi, sai a nemi ƙofar gidan wannan malamin, sai a ɓata lokaci na minti 30 ko 15. Ibada ko tsokana faɗa?
Tsokana.
Hmm? Musulunci shi tsokana yake ni kam. To an ce maka ka bari ba kyau, an baka aya, an baka hadisi, ba haka ba ne? Kai kuma da kake so ka kare kana cewa aya na da kyau, ba sai ka kawo aya da hadisi ba? A sai dai ka dinga jefa bakar magana, kun hana mu maulidi sai mun yi. Wai ita ce hujja. Haka yana faruwa? Babu. To tun ana yi ma annabi an koma ana yi ma wane, sai aka zo aka kara da waliyai. Kaga abin ya kara girmama. Daga nan fa sai aka zo aka rakaɓo shegunnai. Kaga abin ya ƙara faɗaɗa. Yanzu ma har da malaman zawiya. Sai ya zama na kaga shekarun gaba ɗaya ana maulidi. Ka duba siga da yanayi na zikiri, da Allah kaɗai ake ambato. Ba haka ba ne? Kaga zikiri dai ibada ce, amma yanayin da aka tsara ta haka Allah ya ce a yi. A zo a yi halka, a bugi ƙirji, ɗaya daga ciki ya tsinke da gudu ya shiga tsakiyar fili, ya yi dawuri, ya zaga, ya zaga, ya yi tsalle, ya yi mulmula a iska, ya waɗo, sannan ya kama tafiyar maciji a ƙasa, ya jujjuya, ya burkiɗa, duk da sunan ibada. Abin da akwai nutsuwa ko babu? Ba nutsuwa? To shi zikirin Allah kan me yake jefawa ne?
Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Allah da ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. To irin wannan din da suke yi akwai nutsuwa? Ya za ka ambaci Allah kuma ka kasa samun nutsuwa? Hmm? In an ce eh zikiri ibada ce, amma ba ta wannan hanyar ake yi ba, sai ce ka ji ba Yahude munafiki ne. To mu dai ku ci gaba da yi.
Har ana ƙirƙiro hadisin ƙarya ana faɗa ma annabi. Annabi ya ce ku ci gaba da zikiri har munafukai su ce muku mahaukata. Yanzu zikiri hauka yake jefawa? Kun ba ka gani? Duk wanda aka sa mishi suna zakiru sai ka gan shi 19 tara ne.
Wallahi jinnu jinnu mutum mutum.
Ba shi da cikakken hankali.
A gaskiya mun gode, muna jin daɗin wannan al'amarin.
Allah ya mana jagora baba.
Muna jin daɗin wannan al'amarin.
Allah ya mana jagora.
Abin ya ɗaure kai da yawa.
Allah sarki.
Abin ya ɗaure kai da aka yi da za a yi.
To Allah ba mu mafita baba. Allah ba mu mafita.
Maza da mata da yara da
Ga sunan matan aure da matasa da 'yan mata.
Abin ya ɗaure kai a rasa wanda zai hana.
Ka gani? Saboda Allah. To kuma a ce wai ibada ce. Don Allah a ce addinin musulunci babu hankali a cikin shi, ba za a tashi rashin hankali ba sai za a bauta ma Allah. Ko kai ba za ka so ɗanka ya zo yana maka bauta ba a gaban ka.
Ina.
To Allah ne za ka ji kana rashin hankali kuma ka ce baka lada? Har aka komo a shigo masallaci lokacin sallah yayi, masu zikiri ba su gama zikiri ba za a yi sallan nan ba. Sannan ana gama zikirin nan a ce a yi sallah, sai a ce to wace sallar kuma? Ai zikirin da aka yi ya wadatar. A tambaye su mecece hujja, sai ce aqimus salata li zikiri. Kaji wai aya ce ta ce a daina sallah don saboda zikiri. Aqimus salata, kaji gwarin balarabe. Aqim daidai fasararsa take da aqif da qif
Za ka yi tafiya.
da aqim da qif. An gane ai.
Ko ba ke je ka zauna kawai.
Allah ya gane da mu. Allah ya mana jagora, Ubangiji ya gane da mu. To duka waɗannan ba nau'i ce ba, an karkatar da salo da siga da yanayin da Allah subhanahu wataala ya aiko annabi koyar da mu. Ni kam in haka ne, me amfanin aiko annabi? Ina ce din ya koya mana ga yadda Allah yake so a yi masa. To sai zamana ana yi masa ba yadda Allah yake so ba. Sannan kuma ana so a samu lada. Ana yin haka?
An ci gaba yanzu.
Ka gani? Wannan shine ci gaban haƙin mai haƙin rijiya yi.
Dukkan manzon Allah, ɗan ƙwallon ƙafan manzon Allah duka.
Duka ga su tun ana yi, malamai ne kaɗai suke taruwa. Sai aka komo a wurin maulidin nan, da dai malamai kaɗai ke taruwa, ba haka ba ne? Sannan jama'ar gari su zauna su yi sit suna sauraro. Abin al'ajabi su ce Allahu akbar, abin sha'awa sai su ƙara himma, abin tsoro sai su ƙara ja baya, ba haka ba ne? Duk da haka ba ibada bace ba. Amma yanzu fa an waye, an ci gaba, har ana samun ƙungiyoyi a cikin masu maulidin. Akwai Bob Marley manzan Allah,
Ƙwarai.
akwai 'yan daban manzan Allah, akwai 'yan ƙwallon manzan Allah, akwai Michael Jackson ɗin manzan Allah,
Ƙwarai.
Akwai Shakiran annabi.
akwai Shakiran annabi, akwai kuma akwai karuwan annabi.
Ƙwarai tabbas.
Ni na gani da ido na a Zaria. Sun fito buɗu-buɗu, karuwan ma irin wanda ke sun riga su outdated, an gama yayi, sun yi expire.
Sun yi
Wasu aka jingina ma annabi. Sai ga su sun fito suna sun kashe hanya gaba ɗaya, hanyar gyalle su. Dole muka tsaya kif a cikin mota muna ta fifita.
To in baka tsaya ba duka mutum zai ci.
Ga mu da dogon gemu, sai an zo mun sauke gilashi, dole muna buƙatar iska, sai an zo an leƙa mu an jefo carbi. Ni kuma sai ina ta tambaya, sai ina ganin mutane a zuga-zuga. An gane ai, waɗanda suka wuce sun ce waɗannan fa, sai aka ce waɗannan 'yan damben manzan Allah ne. Sai ga tsofaffin mata sun zo sun wuce tudududududu, ba annishuwa, babu faraga, babu farin ciki, babu walwala a fuskar su. Sun ce a'a, har da waɗannan tsofaffin su ma suna gida, sai aka ce waɗannan karuwan annabi ne.
Suna
Kaga an riƙe 'yan matasa matasan an bar su a ɗakunan su, su waɗannan da ɗan sauransu. Ko tsofaffin aka tarkato aka kawo ma annabi. Ka san ko a unguwa abun na da kamar haka.
Mm.
Idan aka haifi 'ya da maƙalallen hannu da shanyayyar ƙafa, baki ya murkuɗe gefe guda, yawu na zuba, tana magana ba a ji, sai ka ji ana cewa ta annabi ce, sadaka za a yi da ita.
Ta ustazai, ta malamai.
Ba haka ba ne?
Wallahi in dai kai malami a unguwar nan, maza haɗa kaya kai balaguro. Dan tabbas zaka je an ɗaura aure an ci an baka sadaka. Allah sarki aka rama kallahu. A rasa abin da za a yi ma annabi sadaka da ita sai bugun shago. Amma in an ga rangaɗe iya wace hannu ka taɓa sai ka ji ana kiranta ta mai gari. Ko ba haka ba ne? Masu rawani suke aura ko ƴaƴansu yarima, sai kuma hamshakin mai kuɗi ko attajiri ɗan kasuwa. Amma mummuna ta annabi ce, sannu ta annabi. To sadaka za a yi ta. Wai a rasa abin kirki da za a yayi bo a yaɓa ma siffar musulunci sai munana. Allah ku yake cewa wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi. Kyakkyawan kun riƙe, munanan kun mika ma annabi da malamai. Su je su yi ta fama, su ne sarakunan haƙuri, su ne talauci ta dame su, ba su da kuɗin canzawa. Ko riga za a bashi sai ta ƙare kisar wani mushen gizaka. Ba haka ba ne? Ka ga riga shar, amma bleach ta riga ta gama kashe ta, guga ta riga ta gama ƙone ta. To yana da rigunan sun kai 10, sawa ɗaya an wanke, ya za ta mutu ka gane? Sai a ɗauka a miƙa ma ce a to wannan a kai ma liman. Ana kai mishi ranar Juma'a ya sanyo ta yana kaɓi yana gaɗa, an mishi kyakkyawar riga. Ya zo masallaci ya yi huɗu ba wa lamru lamruhu ayyuhan nasu aina qaruna wa aina hamana qad matuna. Ita ce huɗu ba. Tun muna ƴan ƙanana har mun haddace ta. Shekara da shekaru ita kaɗai aka gada iyaye da kakanni. Ba canji. An gane ai. Yana saukowa an tada iƙama yana yin ruku sai ka ji kafaɗin ta dare ta yau. Yana yin sujjada sai ka gwiwa ita ma ta dare. Kuma shi sai ya fito ya ce kai liman daga jiki yake. Riga ba ta daɗewa a jikin shi, ka duba jiya jiya da na aika mishi da riga na maka har ya yaga ta. Kai Allah sarki mala ƙasan Hausa.
Wallahi.
Mala ƙasan Hausa.
Allah na shan wuya.
Shi ya ja maka shi. Bana bi shi da zagi ba har zan ce dan waye ce mishi kare kasuwanci kare sana'a. An ce maka malanta sana'a ce? Malanta ibada ce. Ka bani tarihin Shehu Usman dan Fodiyo da sana'arsa.
Mm.
Cikin annabawan Allah tun daga annabi Adam har ya zuwa annabi Muhammad, ka faɗa mu wanda bai da sana'ar yi. Dukkan su kowa da sana'arsa. Wa ya ce ka riƙi malinta sana'a? Shi yasa dole ka ƙirƙiro wannan laya maganin farin jini ne. An gane ai, wannan maganin kasuwa ne. Sai ga ya zo ana sai da maganin kasuwa a kasuwa. An dai mutum yana so ya yi ciniki a kasuwa, ga laya a kasuwa kaza 500 500 nake sai da ita, amma nan tunda ba a san ni ba a kawo naira 50 50. Allah kuma ya ce wala tashtaru bi ayatin lahi thamanan qalila. To ya ki sana'a ya ki kasuwanci, ba dole bai ringa ciniki da ayoyin Allah. Kana jewa ka kwance ka duba sai ka ga ainihin abin da aka rubuta sayas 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 sayas, a rubuta ta so bakwai sai a naɗe. Kalmar sayar da Hausa me yake nufi? Sayarwa, ka sayar. A cikin tabbata da aka rubuta sayas lanaran sai a tsaya iyaka nan, kar a ƙarasa lanaran. Maganin kasuwa ne. In dai ka ɗiba haja ka ɗora wannan laya a kai, za ga an zo ana ta saye, ana ta saye, kaga ka sayar. Shi bai ma san fasarar ta ba, sai ya daidaita ta da kalmarsa sayas.
Ɗan damfara ne kawai.
An gane ko? Ko kuma ka ji an ce wannan maganin ka abin nan maganin baki, ai kamun baki ne ko?
Mm.
Eh? Ɗaurin baki yawa. Ɗaurin baki ne. In dai kana da ita za ga an yi ta babu hanci, kurman laya ko? Ko mutum ne kurma wuya sha'ani gare shi ballantana laya. Ko ba haka ba ne? Sai ga an yi ta babu baki. A wannan in kana tare da ita, duk abin da kai ba mai tambayan ka. Ko kayan mai shi ne ka zo ka ɗauka, yana kallon ka sai dai ka tafi. Wani da ya karɓa shi ma sai ya je waje sai ya buɗe ta. In baka ansa ba a buɗe ta, ka neme ta ka rasa. Ka san irin wannan tsoron ake bayarwa.
Yana buɗe ta sai ga an rubuta fala talumuni wa lumu anfusakum.
Maganar shaidan cikin Qur'ani
Shaidan ya ce kar ku zarge ni, ku zarge kanku.
Shi kenan a zauna lafiya.
Dan Allah ƴan uwa ku duba mai da aka raina mana hankali. Ka kashe kuɗin ka kaje ka karɓi ka zargi kanka. Shaidan ya ce shi ne kar ka zarge shi.
Ƙwarai kuwa.
Kai za ka zargi kanka. Ka sayi zargi ka riƙe. Wannan shi ne musulunci ƴan uwa musulmai. Don Allah mu waye. Mu san me dalilin da yasa Allah ya halicce mu.
Shi kenan.
Don mu rabu da waɗannan tsumburkai. Raba mu da Allah suke nesa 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 har mu daina ganin shi. An gane ai. A zo a tarkata, a to a zo a tarkata su, wal iyadu billahi, Allah ya tsare. A tarkata su a gaban shaidan, shaidan ya zo ya ce ka gani? Baka gani ba, ban ganka ba. Don haka kar ka zarge ni, zarge kanka. Allah dai ya maka alkawari. Kuma ya cika alkawari. Ni kuma na yaudare ka, ka yadda. Ban da iko a kanka, ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musrikhiyya.
Kuma antum inni kafartu.
Ka gani? Bima ashraktumuni min qabl. Kaga ta ɓaci ba hali kuma a dawo, ballantana a gyara. Allah ya ganar da mu. Ta haka wannan duka ba ibada bace, ba addini ba ne. Aka komo ana zikirin Allah, aka komo saboda ci gaba da wayewa, aka komo aka haɗa shehunnai a ciki. Aka ce kai Allah ma a sake shi a bashi, a riga ambaton Shehu. Ba haka ba ne?
Ƙwarai.
A yi buga, a buga ya Shehu, ya Shehu, ko barhama, ko sai ka ji in yasu, an gane ai. Aka komo, aka ga to shi ma sai ɗan an haɗa da shi, abin da yake ma dai da alamun yunwa. Sai aka komo kuma ana ma shinkafa da taliya zikiri.
Eh.
A yi halka, ko ku taɓa gani ba? A yi halka, bayan an yi halka zabiya ya jero, ya jero, ya jero babu lumfashi. In ya gama su ko masu yi suna bakirci shinkafa, shinkafa da taliya, ashe mai wuta ne. Ko ku taɓa gani ba? Kuma duk wannan ibada ce?
Lokaci ya yi.
Allah ya gane da mu, sai mu yi haƙuri.
Hana lokaci.
Mu tsaya iya nan. Qauluhu ko wa kadhalika ko?
Insha Allah.
Insha Allah nan za a tashi. Allah ya mana jagora.
Allahumma amin.
Allah ya gane da mu. Allah ya tsare mana.
Kai, ya salam.
Ah,